Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 25 mun sai ne inda Sa'ad ya haɗa 'yan uwan shi da direba ya kai su zuwa gida.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
Randa Zubairu da Sadiq suka je gida domin gina asibiti, suka kawo masu gini. Kowa fito yake yi ya zo ya ga Sadiq da Zubairu yadda suka sanja cikin lokaci ɗaya. Masu ginin suka fara aiki tare da injiniyan. Matasan garin suna zuwa wurin suna neman aiki. Kowane rana Zubairu zai sayo musu abinci ya kawo musu. Sadiq ya fi ƙwazo kamar shi ne mai asibitin. Zubairu mai asibitin baya burga kamar Sadiq. Duk mutanen Baba Lado dai shi bai yarda da sana'ar su Zubairu ba. Hakan suka haɗu da Waziri suna faɗa yaushe suka je Lagos. Daga mutane sun san cewa Zubairu ne mai asibiti, duk inda ya je ana karrama shi, ana jinjina mar, ana ce masa taka daidai Sardauna, Allah taimaka, Allah kare ka daga sharrin mahassada. Yana ta raba kuɗi, kowa cewa yake yi lokacin kiwon shanu yake yi, amma ka duba yanzu rayuwa ce. Ana cikin gini, Sadiq da injiniya suna zagawa suna duba aikin. Ranar ne Zayyid da Madina suka zo gida, aka sanar da su cewa ana ginin asibiti. Zayyid ya ce, wa ke gina asibiti? Sai sarki ya amsa ya ce Zubairu ne na gina asibiti don ya kamata mu samu asibiti a wannan gari. Suka zo wurin ginin suka sami Zubairu da Sadiq a wurin suka ga Zubairu ya rungumi Yazid ya ce gaskiya ranka daɗe, ɗanka ya kara jiki har na fara manta da shi. Sarki ya zaga wurin ginin. Yazid bai ce komai ba sai girgiza kansa yake yi. Yarima Allah taimaka, Allah ja kwanan Ciroma. Bayan da sarki ya kammala zagayawa sai ya ce muna jin daɗi da wannan abun da ɗanmu ke yi. Idan kowa zai yi haka to na tabbata muku cewa garinmu za ta iya yin suna a ko a ina. Wannan asibitin da kuke gani zai taimakawa kowa saboda na ga alama babban asibiti ne. Gaskiya ya yi kyau, Yazid ya ce. Sarki ya koma da matansa, sai Zubairu ya fito da motarsa ya ce ya kamata in raka ku ranka daɗe, mu da Yazid za mu shiga motata. Sarki bai musanta ba. Suna cikin tafiya zuwa fadan sarki, Zubairu ya ce Yazid, har yanzu baka samu aiki da gwamnati ba? Mun nema kwanakin baya amma ban yi sa'a ba. To idan zan koma sai ka tuna min mu yi magana akan batun aikin ko? Suka raka sarki kafin Zubairu ya koma. Maryam ta zo weekend gida, ta ji labari cewa Zubairu na gina asibiti. Ta samu tabbaci daga wurin mamanta, bata ce komai ba. Abokanayen Zayyid abun bata yi musu daɗi ba, sun rasa ya za su yi. Aljannun neman mutane suke yi a wurinsu. Bayan sun rasa wadda suka fi so a rayuwansu, danginsu karewa suke yi. Har an zo an gane suke kashe mutane, kuma sun ga ɗayansu ya rasu saboda kin bin umarnin aljannin. Har ma sun ce ba sa son kuɗin kuma. Suka ɗauki akwatin da aka ba su suka je suka birne. Kamin su zo gida sai suka ga akwatin a gadonsu. Suka yi shawara su je ƙasashen waje domin aljannun kar ya sake ganin su. Suka bar makaranta suka je suka yanki tikitin zuwa ƙasan waje. Aka ba su lokaci. Washe gari ƙarfe 8 jirgi zai tashi. Aljannin kuma ya san shirin tafiya suke yi, sai ya je ya ɗauka tiket nasu. Kafin safe na yi, tun da asuba suka tashi suka je Jimeta. Kamin ƙarfe 7 suna airport suna jiran lokaci ya yi ba tare da duba tiket nasu ba. Dama sun sa shi cikin jakansu. Ana nan ƙarfe 8 ta yi, suka duba cikin jakansu ba su ga tiket ba. Suka je motarsu sun duba ba su ga ba, sai suka je wurin da ake yanka tiketin. Tiket namu ya ɓata, ya za mu yi? Suka ce.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin Shi sai gun masoya, hadarin soya ya haɗowa walƙiya.
Gama magana sai suka ji jirgin ya tashi, suka sake yanki wani tiket suka kama hotel wadda za su kwana domin ba sa so su koma gida. Washe gari suka tashi sai suka ga akwatin kusa da su, suka fita da guduwa. "Mun shiga uku," suka faɗa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Idan muka gudu akwatin zai sake bin mu. Yadda za mu yi shine mu koma mu ɗauka akwatin mu je mu kona." Suka koma, kowa ya ɗauki akwatinsa. Mutane suna kallon su domin akwatin yana da kyau kuma ga walkiya. Daga suka isa gida sai suka ɗauka galan na kerosene suka fita bayan gari suka kona. Sai suka bi ta wurin Maryam suka same ta tana shirin fita, ta sha wanka. Duk wanda ya ganta ba zai kalle ta sau ɗaya ba. Ta buɗe ƙofar motar ta ta zauna, ta ɗauki waya za ta kira Zayid. Amincin Allah ya tabbata gare ki masoyiyata. Amincin Allah ya tabbata gare ka kai ma. Ina jiran ka, ina ka zauna? Zayid yana zaune kusa da mamansa lokacin da ta tambaye shi, wa ke yi ma magana a waya? Maryam ne. Kanayen Zayid sun zo da manyan mota suka durkusa a gabanta ta sani ba. Haka ma Zubairu ya zo ya same ta da mutane a zube a gabanta suka durkusa da kuma motoci manya wadda suka fi nashi tsada. Gashi ya ganta ta yi kyau, shi ta yi kyau, kowanne miji bare ganta sau ɗaya ba. Ki yi haƙuri, muna tare da mamana ne yanzu, ina ƙoƙarin wanka ne, Zayid ya amsa mata. Ta ce, na baka awa ɗaya ka zo. Na gode shugaban zuciyata. Sai Maryam ta yi cutting na wayan, sai ta gani mutane a kewaye da ita kuma wasu mutane sun durkusa a gabanta. Ta duba su da kyau, ta hango abokanayen Zayid ne suna zube a gabanta. Yana fita a idanuwansu, ta firgita, me ya faru? Wa ya mutu? Ta tambaye su, suka ce akwai damuwa. Zubairu sai kallon su yake yi yana mamaki, yaushe Maryam ta zama haka, gashi ta yi kyau, ta mulmule, kuma gashi masu motoci wanda suka fi nashi tsada sun durkusa a gabanta. Ta je kusa da su ta zauna tare da su. Hakan shi ma Zayid ya zo ya ganta da wasu mutane suna durkusai a gabanta. Ya yi shiru. Shin me ya faru a nan? Madina ta tambaye su. Ba komai. Suka yi gaba. Maryam suna cikin magana sai Zayid ya zo da motansa, ya hango abokanayensa suna tsugune a gaban budurwansa. Shi ya fito daga motarsa a hankali sai ya je kusa da su kamin ya ce, "Salamu alaikum." Kai sai ta ga masoyinta, ta yi murmushi. Wa min alaikum salam, ta amsa. Ban zuciyata, ki haƙuri, muna hira da mama na ne. Daga Adamu suka ji haka sai suka ɗauki cewa idan kana soyayya da Maryam ba za ka samu tashin hankali ba. Da gashi sun tsuguna, wani ya zauna a gefe na kallon su, kuma Maryam ta sha wanka. Duk tsammanin su shine ya zo su yi maganan soyayya daidai ya daidai ba zai samu damuwa ba. Tun Zayid bai zauna ba suka ce masa, don Allah ka yi haƙuri ka roki Maryam ta taimaka mana. Zayid ya ce ma Maryam, ba ki yi musu daidai ba, me yasa ki yi musu haka? Daga suka ji haka sai suka girgiza kansu. Ta tashi tana kallon cikin idonsa ta ce, ka yi haƙuri masoyi, amma ka sa ni a hanya domin in san me zan yi mana da tabarma. Maryam ta tashi ta shiga gida, Zayid ya bi ta a baya ya je gaishe da mamanta. Tana fitowa da taburman sai Zubairu ya tashi ya karɓi taburman. Zubairu, na'am, ya amsa, na ji kana gina asibiti. Haka ne irin.
Kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗu.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 27.
Walƙiya na haska.